Kissing ɗinta ya fara yi cikin fitar hayyaci. Hakan ba ƙaramin birkita ta yayi ba. Nan ita ma ta fara fiddo masa da tata salon. Ai kuwa tayi bala'in haukatar da shi. Idanuwansa ya rufe, baya ji baya gani. Da ƙyar ya samu yayi addu'a. Sai a lokacin ta fara neman ƙwatar kanta, amma ta makaro don Saif bai san a wace duniya yake ba. Magiya da roƙo babu wanda Fati bata yi ba kan ya ƙyale ta, amma ya ƙi ji. Kamar ma ƙara tunzura shi take yi. Tun tana bambance fari da baƙi har ta ɗauke wuta. Shi ko bai ma san tana yi ba. Sanda ya samu nutsuwa sosai ya koma gefe yana sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya sha gudu. Nan fa ya lura da ɓarnar da ya tafka. Kallon ta yayi da idanuwanta a rufe, fuskarta duk hawaye shaɓe-shaɓe. Ya janyo ta jikinsa yana jijjiga ta, amma ina, babu alamar numfashi a tattare da ita. Hakan ya sa shi kwantar da ita da hanzari, ya dira daga saman gadon, ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi ya zuba mata. Bata ko motsa ba. Ya fashe da kuka ganin jinin da ke bin ƙafafuwanta. Sai a lokacin ne ma ya ƙara lura da taɓarar da ya aikata. Ya rungume ta yana kuka haɗe da mata magiya ta buɗe idanunta ta kalle sa, kar ta mutu ta bar shi. Idan ta mutu shi ma binta zai yi. Sosai yake kuka kamar ƙaramin yaro, sai ƙara cusa ta yake yi da jikinsa. Ya ɗauki tsawon 5 seconds rungume da ita. Ganin kuka da magiya ba zai amfane shi ba ne ya kwantar da ita saman gado ya wuce toilet. Da sauri ya haɗa mata ruwa mai zafi, ya dawo ya ɗauko ta ya sanya ta a cikin ruwan. Wani razanannen ƙara ta sake tana cewa yayi haƙuri ya ƙyale ta, mutuwa zata yi. Ta faɗa tana ƙoƙarin fita cikin ruwan. Da sauri ya riƙo ta. Wani tausayinta da kuma ƙaunarta ne ya daɗa shigarsa. Cikin tausayawa ya ce, "Kiyi haƙuri ki zauna. Zafin zai daina, kin ji?" Sosai take kuka, da ƙyar ya samu ta amince ya sauya mata ruwa sau uku, har lokacin jinin bai tsaya ba, duk da cewar ya ragu ba kamar da ba. Ya mata wankan tsarki shima yayi, ya nuna mata towel ya fito da ita. A kan kujera ya kwantar da ita, ya cire zanin gadon da ya ɓaci ya canza wani. A hankali ya ɗauke ta ya kwantar da ita saman gado, sai sannu yake mata. Fati kuwa kukan shagwaɓa take masa, gaba ɗaya ya bi ya susuce a kanta, sai rarrashin ta yake. Yanzu ita da wani idon zata kalli su Momi da wannan abun kunyar? Sautin kukanta ta ƙara. Cikin tashin hankali Saif ya ce, "Don Allah kiyi haƙuri ki daina wannan kukan, kar ki zo kanki yana miki ciwo, please." Bata kula sa ba, ta cigaba da kukanta. Kansa ya dafe yana jin sautin kukanta har cikin zuciyarsa. Ya rungume ta yana lallashin ta har ta samu tayi shiru. Sai ajiyar zuciyar da take saukewa. Lokaci ɗaya zazzafan zazzaɓi ya rufe ta, sai karkarwa suke. Hankalin Saif ya ƙara mugun tashi, ganin dai bai da mafita da ya wuce sanar da Momi abin da ya faru su kai ta asibiti. Amma ta yaya zai fara faɗa mata wannan abun kunya? Haushin kansa ma ya ji, me yasa ma ya kasa controlling ɗin kansa? Kai, abin bai yi ba. Wayarsa ya ɗauko ya mata text domin ba zai iya kiranta ba. Momi na zaune a falo ita da Inna suna hira. Ta ji text ya shigo wayarta, kamar ta share sai kuma ta duba. Ganin Saif ne ya aiko mata. "What?" Ta faɗa lokacin da ta karanta abin da ya faɗa. Miƙewa tayi da hanzari tana salati. Inna tace, "'Yar nan, me kuma ya faru kike salati haka?" Cikin ɓacin rai Momi tace, "Yaron nan ne fa." Sai kuma tayi shiru ta wuce da sauri. Bin bayan ta Inna tayi tana tafe tana masifa. Allah ya sa ba wani muguntar ya ma Fati ba, da yanzu zai gane kuskurensa. Suna isa part ɗin, direct bedroom ɗinsa suka shiga da sauri. Zaune suka same sa rungume da ita yana faman sa mata doguwar riga da sauri. Da sauri Momi ta ƙaraso bakin gadon tana cewa, "Yau na tabbatar baka da cikakken hankali, Saif." Ta faɗa cikin ɓacin rai tana kai masa duka a baya. Saurin sauka daga kan gadon yayi yana cewa, "Tsautsayi aka samu." "Tsautsayi ko?" Momi ta faɗa tana ƙara kai masa wani dukan a baya. "Ash, da zafi fa Momi." Harara ta wurga masa tace, "Zaka fita daga ɗakin nan ko sai na ci gidanku? Shashasha kawai." Murmushi kawai yake yana shafa suman kansa. Tabbas yau rana ne da ba zai taɓa manta da shi ba. Fatinsa ta bashi farin ciki da ba zai taɓa misaltuwa a gare shi ba. Ta ɗauki laruransa da ya daɗe yana fama da shi.
Inna da ke tsaye ta riƙe haɓa kamar an dasa ta a wajen ya kalla ya ce, "'Yar tsohuwa, ki fara lissafi saura kwana nawa ki fara ganin 'yan jikokinki." Ya faɗa yana dariya. Inna ta kai masa duka, da sauri ya kauce ya bar ɗakin yana dariya. Ɗakin su ta shiga da gudu tana kuka, ta faɗa saman gado tana yi mai ban tausayi. Shigowa ɗakin Sona tayi tana mamakin kukan da take yi. A hankali tace, "Fati, me ya saka ki kuka da safen nan?" Jin muryar Sona ne yasa ta yin shiru tana sauke ajiyar zuciya. "Ko saboda yaya ya tafi ne kike kuka?" Cewar Sona da take ƙoƙarin zama kan gadon. Hawayen fuskarta ta goge domin har ga Allah ita kanta bata san kukan me take ba. Ɗago da kanta tayi tana turo baki tace, "Dan yayi tafiya sai na yi masa kuka? Allah ya tsare ni." Ta ƙarasa maganar tana murguɗa mata baki. Zaro idanunta Sona tayi tace, "Ke dai faɗi gaskiya, na san har kin fara missing ɗinsa ne." Ba wani nan, akan me zan yi missing ɗinsa? Ba gashi har kuka kika ba? Kawai ji na yi hawayen ya zo. Ta faɗa tare da miƙewa ta wuce toilet. Dariya Sona ta fashe da shi tace, "Ana so ana kaiwa kasuwa. Ai na gane muku." Fati na shiga toilet kayan jikinta ta rage, ta sakarwa kanta shower tana ta sauke ajiyar zuciya. Ta daɗe sosai kafin tayi wanka ta fito ɗaure da towel. Gaban dressing mirror ta zauna tana goge suman kanta. Ta busar da shi da dryer. Cream ɗinta ta shafa tare da hoda, ta sanya lipstick tare da feshe jikinta da body spray, ta miƙe. Ta buɗe wardrobe ta ɗauki uniforms ɗinta ta saka. Kallon ta Sona tayi tace, "Yau fa school ɗin nan sai a hankali, domin na ga alamu duk wacce ta taɓa ki yau zaki sauke mata kwandon masifa." Ita ma Fati dariyar tayi tace, "Allah Anty Sona, ba haka ba ne." "A'a, to ba dole na faɗa ba, na ga yau fuskar taki ne kin wani ɗaure shi." Tayi dariya suka fita daga ɗakin. Suka sauka dining suka yi breakfast, suna gamawa ta miƙe tace, "Anty, ni dai zan wuce school." "Okay dear, Allah ya ba da sa'a, ki kula da kanki, banda faɗa, karatu kawai." "Insha Allah," ta faɗa tare da ficewa daga falo. Tana fita ta samu direba na jiran ta, ta shiga baya ya ja motar suka bar gidan. Washe gari da ƙarfe 9 Ruky ta shirya cikin wando jeans blue and t-shirt white. Iman da ke kwance saman gado yana kallon ta ya ce, "Sweet baby, ina zuwa da wannan safiyar? Ko breakfast ba muyi ba." Juyowa tayi tana masa kallon ka ma raina min hankali. Ta ɓalla masa harara tace, "Ka manta jiya na ce maka akwai inda zan je yau?" "Ban manta ba baby love. Ban zata tun da safe haka zaki tafi ba. Ko na shirya na kai ki ne?" Da sauri tace, "No, zan je da kaina, ba daɗewa zan yi ba." Bai ce komai ba sai kallon ta yake yana tunanin ina zata je. Ko dai ta samu wani guy ɗin ne zata je gunsa. Da kuwa zai bata mamaki domin ba zai taɓa barin wani namiji ya kusance ta ba. Duk randa aka yi hakan sai ya kashe su dukansu. Iman irin mazan nan ne masu masifar kishi, idan sun so abu basa son wani yayi ko da sha'awar abu. Duk da Ruky ta san hakan amma bata taɓa damuwa ba domin a ganin ta da zaran ta samu Saif a hannu, rabuwa da shi abu mai sauƙi ne a wajen ta. Ta ɗauki jakanta ta yafa ƙaramin gyalenta a kafaɗarta tace, "Na wuce, please kafin na dawo ka sa a gyara mana bedroom ɗin, ka mana odan abinci." "Okay dear, a dawo lafiya," ya faɗa tare da miƙewa daga gado yana miƙa. Tayi murmushi tayi masa kiss a saman lips ɗinsa tace, "Shiyasa kake ƙara burge ni." Ta faɗa tare da ficewa daga ɗaki. Yayi murmushi mai haɗe da harara domin zuciyarsa na raya mishi wajen wani ƙaton zata je shine har da kwalliya da ƙamshi haka. Toilet ya shiga yayi wanka shaf shaf ya fito ya shirya ya fita shima. Ya san tunda bata fita da mota ba ya san dole ta tsaya jiran keke napep. Ma'aikatan hotel ɗin ya faɗa musu su gyara mishi room ɗinsu, su kai masa abinci yana dawowa. Bai jira cewar su ba ya fita da sauri ya shiga motar shi ya bar hotel ɗin. Bai ganta ba sai a babban kwalta tana ƙoƙarin shiga napep. Yayi ajiyar zuciya ya fara bin su a baya. Daman tana fita ta kira Sumi akan ta hau keke napep ta zo ta same su su wuce. Shi yasa Iman ya samu nasarar samun ta. Yake tafiya har suka ƙaraso dajin. Sauka suka yi suka ce mai keken ya jira su suka shige cikin dajin. Suna sauka shi ma ya sauka ya fara bin su har suka shiga bukkan boka ba su san yana bin su ba. Suna shiga bayan boka ya gama dariyansa da bige-bigensa ya miƙe ya miƙa mata wani gari Baƙi ya ce ta haɗa da kwallinta ta sa, da zarar sun haɗa ido shikenan aikinta ya biya. Murmushi tayi suka masa godiya, ta ajiye mishi kuɗi suka fita. Iman da ke laɓe yana ganin ikon Allah yayi saurin ɓuya kar su gansa. Mamaki sosai yake da haka har suka fita dajin. Wayarsa ta fara kira amma switch off yake faɗa mata. Har suka isa ƙofar su. Sumi ta sauka suka yi sallama akan duk abin da ake ciki su sanar da ita. Ta wuce hotel ɗin da Iman ya kama musu. Ta samu har an gyara ko ina, an kawo musu abinci ta zauna. Ya zauna yana tunanin wa zata ma maganin nan, shi ko wani. Da wannan tunanin ta dawo ta same shi zaune, ta sakar masa murmushi. "Baby love, har kin dawo kenan?" "Eh sweet," ta faɗa tare da zama gefen shi. Tana shiga email ɗinta domin jiya ta masa saƙo ta ga ko ya bata amsa. "What?" ta furta sakamakon abin da ta gani ya rubuta mata kamar haka: "I'm very sorry Ruky. A gaskiya ni Saif ba son ki nake ba. Kiyi haƙuri ki rufa wa kanki asiri. A cikin ƴan dadiranki ki samu ɗaya ki aura domin ni na miki nisa a yanzu. A yanzu haka na bar ƙasar nan da matata kuma masoyiyata. Ban san lokacin dawowa ba. Kar ki bawa kanki wahala domin ba za ki sake ganina ba har ƙarshen rayuwarki. Ma'assalam." Wani irin zufa ne ya fara karyo mata lokaci ɗaya ta ji zuciyarta na barazanar tarwatsewa. Hannunta ta sa ta dafe saitin zuciyarta tana numfashi sama-sama domin ba abin da yafi ɗaga mata hankali kamar kalmar yayi aure. Nan take ta faɗi ƙasa sumammiya. A tsorace Iman ya tashi yana kiran sunanta but ta kasa ko motsi, hakan ya sa shi buɗe fridge da ke ɗakin yayi saurin ɗauko bottles ɗin ruwa mai sanyi ya buɗe ya zuba mata daga sama har ƙasa. Wani dogon numfashi ta ja ta buɗe idonta da suka koma ja. Cikin tashin hankali ya ce, "What happened?" Kasa ce mai komai tayi sai fusgar da iska da take tana ƙara maimaita kalmar aure a cikin ranta. Miƙewa tayi ta fara jifa da kayan ɗakin tana cewa, "Wallahi baka isa ba, ni ce kawai matarka. Daga duniya har lahira ba zan taɓa bari ka zauna da wata ɗiya macen ba," ta faɗa tana huci kamar mayunwaciyar zaki. Iman kuwa murmushi kawai yayi ya koma kan kujera ya zauna yana kallon ta kamar TV domin sai yanzu ya gane inda abin ya dosa. Hauka sosai tayi ta yi, daga ƙarshe ta fashe da matsanancin kuka tana "Allah ya isa." Dariya sosai ta bawa Iman amma ba halin yi, danne dariyarsa yayi tare da miƙewa ya sake ɗaukan wani ruwa mai sanyi ya bata ta sha. Tana sauƙe ajiyar zuciya. Shi kuwa zuciyar shi cike da farin ciki domin tabbas idan har wannan mutumin da bai san ko waye ba ya faɗa tarkonta, to fa babu shakka sai ya kashe shi. Amma yanzu Allah ya bashi sa'a tunda ba son ta yake ba. Lallashin ta ya dinga yi har ta samu ta sauka, amma zuciyarta cike da baƙin ciki da kuma tunanin hanyar da zata ɗauki fansa ko ta halin yaya, domin shi ɗin nata ne ita kaɗai, ba zata taɓa bari ya zauna da wata ba, dole ta zama ajalinta. Masu sauraro.